Wannan fitowar sassafen da muka yi. Na zaka je.
Kin manta yau fa Monday. Ya kamata a ce tuntuna na office. Sannan da so in bi gidan Abdul. Tun da yake ta mun waya, ban sani ba ko lafiya.
Gaskiya ya kamata ka je. Ka kula da kanka.
Ya Allah. Ya Allah. Me yake ba?
Ta cuce ni kuma ta ci amana ta, Sarayya.
Ban gane ta cuce ba. Me ta maka?
Me na rage ta da shi? Menene ban mata ba? Kai shaida ne, ka sani.
Ni baka gaya mun abin da ta yi ba.
Ashe kullum idan na ɗauki Sarayya na kai ta bakin makaranta na ajiye ta, ashe idan na bar gun rantsin ta kawai take tafiya?
Ruwan kuma? Da auren nata? To kai waye gaya maka?
Ba magana wanda ya gaya mini. Da ido na na ganta, ni ganau ne ba jiyau ba ne.
Wannan yin bacci kake yi?
Wallahi na gaji, wallahi duk gaɓoɓin jikina sun gaji, sun saki.
An shi ka raka ni, ka dai san lokacin komawa na gida yayi.
Dan Allah ki je mana, sai ki ja mu ƙofar, na gaji wallahi.
Dan Allah ka tashi ka.
Je. Lokaci ya yi fa sosai.
A'a, ƙarfe nawa?
Wurin ƙarfe 8 fa yanzu.
8.
Wallahi
Dan Allah ya sauri ka raka ni. Ya lillahi wa asiri ya to.
Sarayya, kin ci amana ta. Kuma ba zan taɓa yafe miki a rayuwa ba. Na daɗe a nan gun, ina jin dukkan irin abubuwan da kuke yi. Kuma daman abin da ake gaya min kenan. Ban taɓa yadda ba, sai yanzu da na gani da idona. Ba wani ne ya gaya min ba.
Babu abin da zan ce miki, ban cuce ki ba, kuma ban zalunce ki ba. Amma na baki da ikon Allah, Allah ya saka min, ban yafe miki ba. Malam, baka san wannan mata aure bace?
Dan Allah dan Annabi malam ka yi haƙuri, wallahi Allah ban san matarka bace.
Ko da ba mata aure bace, ai ba muharrama ka bace. Bai dace ka kaɗaice da ita ku zo kuna aikata fasadi a rayuwa ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ba hali na ba ne, wallahi tsautsayi ne. Dan Allah ka yi haƙuri.
Baka tunanin rayuwa, baka tunanin kai ma ko kana da kanwa ko wata ƴar uwa za a iya mata haka. Amma babu komai. Wannan abin kana ga kayi, ka ji daɗi. Ga ka ga rayuwa nan, ba matsala. Ke kuma na baki da ikon Allah.
Mijinki ne?
Mijina ne.
To ya aka yi san mun zo nan wajen?
Ban sani ba, ban san wa ya gaya masa.
To yanzu ina ita Surayya?
Tana can hannun jami'an tsaro ita da kwartan nata.
Amma abin nata da mamaki, gaskiya ba ta kyauta ba.
Wallahi Abdul, Sarayya ta ci amana ta da sunan makaranta. Allah ya isa kuma ban yafe mata ba wallahi. Kaga barista ma yana kira na. Hello? Okay to. Mu je kawai, mu je.
Amarya! Amarya ta ango.
Daga ina haka?
Wallahi mun zo wani cafe ne nan kusa da gidan kusa da wani asani.
Sannun ku.
Sannan amarya. Ɗan biyo kan amarya. Ya kike? Ya amarci.
Kina nan kin yi bulun buɓai abinki.
Ah, amarya sai kyalle kike yi.
Ah, ba na sa rashin mutunci. Bayani kila sai nan da shekara 2 kila.
Wai ma, da Allah tashi ki ba mu ruwan mutum.
Ya haƙuri na manta.
Dalilin abin da ya sa ni kirawo ka. Wannan bawan Allah ya yi nadama game da abin da ya faru.
Wai tukunna, wai malam me tsakaninka da matata tukunna?
Mun riga mun rubuta duk wasu abubuwan da ya kamata mu rubuta, mun rubuta.
A bayani, wani irin bayani? Bayani akan me? Shin kai baka san cewa mata aure ba ce?
Watan dalilin abin da ya sa suna yaudarar matan mutane, a binciken da muka yi yana nuna mana cewa suna bi ta kafofi na sadarwa suke yaudarar mata. Kaga an tura matan mutane makaranta, su kuma ba abin da suke so a rayuwarsu sai dai su dinga taɓargaza. To me amfanin wannan? A yanzu haka daɗin daɗawa mun yi bincike da lakcarorin da kuma su matasan da 'yan matan. Insha Allah burinmu shine mu gurfanar da su a gaban kotu.
Amma kai dai kayi asara, na rantsi da girman Allah kai asara, baka ga komai ba. Duninka na duniya ku dinga lalata matan mutane, matan aure a rayuwa, to ga ka ga duniya nan. Kuma ka cuci gemu a duniya, gemu ka san amfanin shi a rayuwa? Ka aje gemu, gemun yan bunsuraye ne da kai. Munafiki.
To, insha Allah dai yanzu abin da muke so mu yi wata shine za mu kai su ƙara kotu, kowa zai zo ya amsa laifinsa game da abin da yake faruwa.
Allah ya tsine wa gemun nan naka albarka.
Allah ya gyara.
Waje.
Wallahi mun zo wani cafe ne kusa da gidanku. Mun zo mu ƙarasa wani assignment, na ce bari mu biyo mu sha ruwa.
Yanzu wai kun shiga level na uku kenan ko?
Eh mana, ke ba kin zauna ba?
Ni wallahi inda ni ce kin da muke proud da ke ba zan yi aure ba sai na gama digiri ɗina.
Kai Ruki, Zan koma fa.
A ke bakin zauna ba? Miji mai daɗi. Yanzu daga kin fara haihuwa sunan ki sori?
Kika sani ko wani ɗinta ne ya hana ta?
Wallahi ko ɗaya. Kin ga satin da ya wuce ma sai da yawan maganan karatu. Ni nan ce mishi ba yanzu ba.
Kin ga sauran kwana 5 a gama sai da admission form. Ya kamata ke ma ki je ki sai naki.
To, zan yi masa magana. In ya so sai ya bani kuɗi sai in je in sai form ɗin, saboda na san shi ma ba zai ki in yi karatu ba tunda yana son in yi karatun ko?
In kika yi sanya sai dai mu ce sori ɗinki da mu mun yi gaba.
To shikenan. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, na yi alƙawari. Ke kin ji.
Sai dai mu ce shi kenan.
An yi magana ki ce kin yi gaba.
To,
Za mu tafi.
za mu tafi.
A gaida gida.
Suna ba mu kuɗin adaidaita, kin san 'yan makaranta.
Ka ji daɗin aure ne. Ni aure miji ya ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min dan Allah, ba su ƙara yi ba, dan Allah ka rufa min asiri.
Ke ba ki ma san kin ma haramta a gare ni ba ne? To na tsane ki, ki fita daga nan, ba na son ganin ki.
Ba gaskiya abin ya bani mamaki yadda aka ce da auren ki kika je kina aikata fasikanci a waje. Ilimin ki da wayewanki can kwata-kwata ba su yi miki amfani. Babu amfanin ma barin ki da aka yi ki karatu.
Abdul, wai sani ma Abdul wannan abin da take yi watakila sun daɗe ma sani sai yanzu Ubangiji Allah ya tona asirin su.
Wallahi ban taɓa yi. Kaga gida ma Umma da Abba sun tsani.
Kin ga babu abin da ya shafe ni. Ni yanzu baki san cewa kotu ta haramta min zama da ke a rayuwa ba, ki bace min da kani, ba na son ganin ki a nan gun. Idan ban sheme ki ba Allah ya tsine min bagun nan. Ni zan ji tausayin ki ne? Ni baki tausaya min ba, kai ni zan ji tausayin ki? Ta cuce ni wallahi Abdul, ta ci amana ta wallahi. Da ka barinta ta je ta makaranta shikenan irin wannan abin sai ta dinga cin amana ta.
Ah, ni bari in koma in je office. Kawai duk yanda ake ciki dai ma yi magana.
Kaga, zan kira ka komai a waya kawai. Ba da zan kira ka. Allah ya isa tsakanin ni da ke. In Allah yadda sai kin ga ba daidai ba. Yadda kika cutar da ni wallahi sai kin ga cutuwa a tare da ke.
Wani dama akwai wani magana da nake son in gaya maka.
Allah.
Wai mana.
Ni ma ko kin ga akwai magana ni ma da dama nake son gaya miki. Amma dai dan so mu gaya min naki.
Dama ina son zan koma makaranta ne zan karɓo admission. Lafiya?
Admission? Za ki koma makaranta? Ana ta ma wani magana arziki ne.
Wannan ba magana arziki ba ce?
Wannan magana a barta. Da Allah kada ma ki sake min wannan magana da Allah.
Ha.
Allah.
Gaskiya ni yanzu nake son mu yi ta. Bayan da kai kake son na dinga koma makaranta ina ce maka ba yanzu ba, yanzu kuma na kawo magana ka ce ba haka ba?
To yanzu ba na son ki koma makaranta. Kin ji? Mijinki ne yake miki magana, ya ce miki baya son abin da kike so ki.
To. Gaskiya ni dai ina son in koma. In sa ƙawata gobe ta kama admission.
Wace za ta kawo miki? Awarki ko? Za ta kawo miki admission? Allah kai mu gobe. Allah sa ta kawo.
Wai da gaske kake yi?
Wasa nake yi.
Kaji. Kana ji? Wani ko? Dan Allah ka yi haƙuri mana. Wallahi sai na bi ka.
Sun kawo kayan. Ga musu same na ofis sai su karɓi kuɗin motar.
Honey. Aika a karɓo min fom ɗin.
Wani fam kike magana dai? Wai maganar admission ɗin ne har yanzu? Na gaya miki wannan magana a barta. Kar ki sake min wannan magana saboda ba zai yiwu ba. Idan akwai wani magana mai muhimmanci da za mu yi to, amma wannan magana kar ki ƙara min ita. Wai kam ya magana Surayya kam?
Ka ji ma abin da suka ce. Wai malam hukumar makarantar ta ce yawancin malaman ba ma na makarantar ba ne, daga wani wurare suke zuwa. Kuma su ma sun ce yanzu ba za su taɓa yadda ba sai sun ɗau mataki akan wannan lamarin.
To, ka san wani abin da yake faruwa? Wai na je gida sai Zaliha take ce min wai za ta je ta nemi admission ita ma ta koma makaranta.
To ka ce mata me kuma?
A'a, muna mata ne kawai wannan magana ai ba ma zai yiwu ba.
Ai abin da nake so da kai, matata fa bata kai matanka ƙananan shekaru ba. Bari Zulai haka. To ni dai shawarar da nake baka, kada ka taɓa yadda, wallahi kar ka yadda.
Ai wannan ba ma abu ba ne da zai yiwu ai. Ba ma zai yiwu ba.
Kuma ma abin da yake faruwa kana gani, wai ashe har amfani suke da asiri wajen raba su raba mace da mijinta. Kana kallon matarka amma babu yadda za ka yi da ita. Wallahi kada ka taɓa yadda. Makaranta, ni na ga makaranta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
‘Yan mata. Zauna. Wani Abbas kuma?
Abbas, abokin lesson ɗinki?
Oh, to me yasa kika bar shi a waje? Ki ce shigo mana.
Kin sani ko kuma me ɗinki ne?
Da Allah, wani ina is very simple, kowa ya sani. Yana gane abubuwa.
Malam, ina ƙara jaddada maka, kada ka taɓa yadda da lamarin nan. Yawwa, ka ga dai abin da ya samu. To, matan nan da haka za su dinga ɓulle baki.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko.
Manya manya.
Zaman auren shi ne
Dama kana nan?
Wallahi ina nan.
riba.
Na gajiya.
Kin san yanayin karatu. Shi yasa kawai ba lokaci. Amin amin.
Zan kawo muku drinks.
Admission. Tura registration ɗinki.
Yau ni ce zan koma makaranta. Na ji daɗi.
Na yi farin ciki sosai. Kike yanke shawarar koma kuma ki bar
Na ji daɗi. Na san idan wani ya dawo sai ya fi ni jin daɗi. Ƙawayena ne, wannan schoolmate ɗina ne a da. Sun kama admission form ne, ka gani?
Tashi ku ta. Tashi ku ta. Na sake ganin ku da wasa, na sake ganin kafan ku a cikin gidan nan sai na ci mutuncin. Idiot. Banza mu kan gobe. Ba kya jin abin da nake gaya miki?
Form ɗina fa ka yaga.
Sai na iya ga fuskar ki.
Ni fa so nake ka gaya min dalilin da yasa ba za ka bar ni in yi karatu ba.
Kin san Abdul ai.
Na san shi.
Ya saki matar shi to.
Surayya?
Kin san me yasa ya sake ta? Ni ne sanadiyan zuwan ta karatu. Ta buƙaci ta yi karatu ya hana ta. Ni a matsayin aminin shi na convincing ɗin shi ya barta. Ya kuma barta ta tafi ta je tana karatu. Duk lokacin da ya ɗauke ta ya kai ta makaranta, bayan ya sauke ta kuma sai ta wuce yawonta. Ana cikin haka wata rana ya gano ga abin da yake faruwa. Sai gano ashe gurin wani saurayi take tafiya duk lokacin da ya kai ta karatu. Sanadiyan haka ya sa ya mata saki uku. To ya kike tunanin ni zan amince haka ni ma ya faru da ni bayan ya faru da abokina?
Wani irin magana ne wannan? Dan rashin kyautawa Surayya bata kyauta ba, amma me yasa zaka dinga haɗa ni da ita? Ita daban ni daban. Kuma wannan ai mugun baki ne.
Idan na riga na gaya miki, kin tambaye ni dalili kuma na gaya miki dalili.
Ka ga na gama? Ka san yadda na ji ni da ina cikin kayan nan kuwa? Dama na gaya maka aikin farko kai ka kika yi.
Gaskiya na miki murna ƙwarai da gaske.
Saka maka?
A'a, ni na sa ban je ba.
A'a.
Sai dai da kika yi dai Allah saka da alheri. Allah ya mishi albarka boko.
Amin.
Allah ya sa ya amfane ki.
Amin amin.
Ya amfani kuma ƙasar ki. Allah ya sa ya amfane ki.
Sai yaushe kuma?
Kai dai in zan fita makaranta ai za mu haɗu.
Ke, Allah?
Inna lillahi.
Sauko mana, sauko. Ina za ki je?
Kin san shi ne?
To kaji, ni mijinta ne, kai kuma waye nata?